Kashi na 30. Dan Allah da annabi ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa, wadda ta haka ne kaɗai da ku samu sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. A yi sauraro lafiya. Sun isa gidan amare lafiya. Tun daga gate ɗin farko zaka gane cewar wannan gidan ba na wasa ba ne. Gate ɗin kansa kamar ka kwalkwale shi ka gudu. Gate ɗin farko zaka tarar da wani tsalelen gini hawa biyu. Daga fuskar gidan zaka gane cewar gaskiya kuɗi sun yi kuka ba ma kaɗan ba. Wannan gida na farko shine na Yaje Shida, shi da amaryarsa Shida. Shiga suka yi ciki, tun daga waiting parlour Kairat da Mimi har ma da su amaren suka fara santi. Komai ya ji don tsayawa fayyace tsarinsa sai mu kwana mu wuni. Zan zo ku ga wannan gidan 'yan zauren Mrs. Bibi. Kash, kallo ya bar ku a baya. Babu inda basu shiga ba suna yabawa, har ɗakin amarya suka kai ta, sannan suka fito don zuwa ya na yaya Imran. Arif ne ya jawo Kairat baya ya matse jikinsa ya mata raɗa, "Ki kwantar da hankalinki, naki yafi na kowa kyau, dan mai gidanki a nan duk ya juye fasahar da Allah ya masa. Kin san ko ai dole namu yafi na saura." Dariya ne ina ƙoƙarin ƙwace hannuna. Riƙe sai yayi gam yana bina da wani irin kallon ƙauna. Da ƙyar na fisge na ruga wajen sun Mimi, wanda ke bayan na ya Jahid aka wuce. Mimi ta ce, "Yo yaya za ku wuce nan bayan ga amaryan nan? Ba sai mu ajiye ta ba kurin." Dungure mata kai ya Aribe ya ce, "An ƙiya tun yanzu ku gane mana gida sai ran da za mu tare ko suga na." Hararsa na ina bin bayan Husna da ke kusa da ya Amina. Shi ma gidan ya Imran ya haɗu matuƙa don iri ɗaya ne, iri ɗaya kowanne da tsaba, kowanne da tsarin nasa. Nan ma muka ƙarasa lalacewa muna zagayen gidan. Da ƙyar muka fito muka kai su Husna nasu. Shi ma dai abun ba a cewa komai sai dai fatan alkhairi ga dukkan masoya. Haka muka kai kowace tare da yi musu fatan alkhairi. Mu ma muka fito muka nufi hanyar gida. Yana yin parking Mimi ta arce, don dama ina kallon su suna magana ta madubi. Fitowa muka yi, duk na ji yanayi na yayi bala'in canzawa, duk tsoron ya kama ni. Sai da ya rufe ƙofar falon ya ce, "Mu je na raka ki ɗakin ki." Maraice fuska na ido na, nan da nan ya kawo ruwa. Na ce, "Please ka tai, ai ina gani zan je da kaina." Dariya ya mun yana kahe globe ɗin, ya kashe globe ɗin falon gaba ɗaya. Sando nake ina bin hanyar corridor ɗin da zai kai ni ɗaki na. Carab ya riƙe ni har sai da na sauke wani gauran numfashi. Kan na ankare yayi sama da ni kamar yar baby. Rintsa ido ne don jin yadda na ji duk jikina yayi sanyi. Wallahi ni dai ban son komai ya shiga tsakanin mu har sai na tare, don ni wallahi ban ma san yadda za mu ƙare da shi ba wannan rawar ƙafar da yake. Da ƙafarsa ya tura ƙofar ɗakin. Tunani na zan ga Mimi, na ga wayan. Na jinjina kai, tabbas abin da yake gaya mata kenan cikin mota. Duk na tsure saboda jin yayi fil fil jifa da hijab ɗina. Bai dire ni kawai na ba sai cikin bedroom. Durƙushewa ne na ƙudindine jikina ina saman wani tebul da nake jera kayan wanka na, irin su turaren wanka, man wankin kai, makilin, man goge ƙafata da lotion da na tsarki. Tsira man ido yana kallo na kamar ya samu wani fim. Duk ya idasa kashe min jiki da wannan shu'umin kallon. Cikin sanyin murya na ce, "Ya katse ni da yayi da cewa." Limshe ido na don na san wallahi ba saurara ta zai yi ba. Ido na duk ya raina fata. Shiru na yi, na ce, "Wallahi ban shirya ba, kuma idan ma ta sani ko Ummi wallahi faɗa za su yi min." Dan durƙusawa ya gabana, idonsa a kan bakina. A raina na ce, na shiga uku fa, ba a ɗaura auren ba ma. Wacce Allah cika balle ya san an ɗaura aure. Ni ban ma san haka bakinki yake da bala'in kyau ba sai yau. Kin ga yadda yake sheƙi kuwa? Ko da kai na yi ina jin kalamansa kaɗai suna rikita min lissafi. Hannunsa na ji saman kaina, ya zare hular da na saka ɗazun. Cikin wani irin sweet voice ɗinsa da narkar da duk wani kuzari na ya ce, "Wow, I love it." Yana shafa gashi na. Nan da nan na ji kaina ya ansa, jin yatsunsa suna yawo cikin kaina. Jujjuya kai nake don yanayin da nake ji ba zan iya misalta shi ba. Tashi yayi ya kunna ruwa cikin ba, ya sirka shi da mai, ya saka turaren wanka, ya saka mana ruwan ɗumi. Ya ɗauko, idonsa a kaina yana wani killer smile, zubawa yayi sannan ya motsa ruwan ya maida inda yake. Ya ɗauko sabulun wanka cream, in ka zuba ga hannunka zaka rinƙa bin jikinka da shi. Ajiye shi yayi gefe wajen komin wankan.
Ya sake ɗauko lotion ɗina na tsarki yana karanta rubutun da ke jikinsa, ya kalla yana sake ƙawata fuskarsa da smile, ce, "Suga na, meye wannan?" Ɗagowa na ina kallon robar, ji ne gabana ya faɗi, na saurin anshewa na ce, "Shampoo ne na wanke kai." Dariyarsa har sai da ta fito fili ya ce, "Okay, ai da yake ma za mu wanke kan, bari mu ajiye sa gefe." Zaro ido na ne, na tabbata ya gane ko na meye ne. Na ce kamar zan yi kuka, "Ya kaina ba datti, na fa je salon." Bai ce mun komai bai gama haɗa komai sannan ya nufi inda nake. Zaro ido ne nace, "Dan Allah kar ka min irin na ranar nan, please, ka bar ni na yi shirin bacci na wallahi. Ni dai na gode, ka yi tafiyar ka." Uffan bai ce min ba, ya ɗauko ni ya dire ƙasa kan ƙafafuna, rungume ni yayi yana zagayawa da hannunsa ta baya yana zuge zip ɗin riga ta. Rintsa ido na ina ƙanƙame shi don na san babu abin da zan ce ya dakatar da shi. Zara rigar yayi, daga ni sai pant da bra, dan ban sa under ba. Dan ja baya yana kallo na from head to toe. Ajiyar zuciya ya ce, "I thank God. I thank God da ya bani mata irin wadda nake so." Hannu ya miƙo min, "Taho kin ji my sugar." Bani da wani zaɓi, dole na miƙa mishi hannu na idasa jana jikinsa, fuskarsa ya ɗora a kan wuyana yana shinshina ni, hannunsa kuma yana ɓalle min bra. Numfashi na ja ina jin kamar yana zare min duk wata laka da ke jikina, sai da ya yi nasarar raba ni da komai sannan ya ɗauken ya saka cikin ruwan da ya gama haɗawa da ɗumi garai mai ratsa jiki. Idona na lumshe ina jin ruwan yana ratsa na. Haƙiƙa yanayin da nake ciki ko rabinsa ban taɓa tsintar kaina a ciki ba lokacin da nake tare da dakta. Shi dai bar shi da 'yan taɓe-taɓensa ya samu ya tada ma kanshi tsimi, to fa da zaran ya ɗau caji babu ruwansa da ni. Zai hau aikinsa baji babu gani, da ya kawo zai tsallake ni yana samun albarka. Zan iya cewa tun da na yi aure ban san daɗin jima'i ba. Sai da na samu ciki, shi ma ba wai don kaina ba, saboda abin da ke cikina. Dakta baya romance da ni, babu ruwansa da wasu 'yan wasanni, shi dai ya ji shi tsundum shine burinsa. Tunanina ya tsaya lokacin da na ji hannunsa saman wuyana yana yawo. Zabura ne kamar an tsira min allura, yawo yake da shi zuwa kunnena, zuwa saman fuskata. Wani tsirin abu ne nake ji yana bin jikina. Banda sauke numfashi babu abin da nake. Sabulun ya tsiyaya ga hannunsa yana bin sako da lungu na jikina very slowly, gently, yana ba ko ina muhimmanci. Kankace me na fita duk wata natsuwata, shi ma na fitar da shi. Ban san sanda na ji shi cikin ruwan ba, jikina da nashi suka game waje guda. Ni da shi idon mu duk rufe, sai mulkar jiki yake.